Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ban Fi Ƙarfinta Ba, na marubuciya Amina Hassan, wacce aka fi sani da Ummu Didat, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ɗan abin da ke gare mu a ɗaki shi muka dinga ci ni da ummata, sai ga shi ni ma na koma cin abin da masu ciwon zuciya suke ci. Amma ya za mu yi, dole mu haƙura. Babu ce da zama ƙarƙashin wani ya ja mana. Amma a ce a gida irin wannan ya wuce a ce ana irin haka ga masu aiki, sai dai inda wani abu a ƙasa. Da salama ya shiga cikin ƙayataccen sashin nata, tana zaune bisa kujera tana waya da ƙawarta Hajiya Lela. Cewa ta yi ta ba ta minti 2 za ta sake kiranta. Kashe wayar ta yi tana mai amsa mashi gaisuwar da yake mata ciki-ciki ta yi. Sannan ta ɗora da faɗin, ya aka yi ne Al'amin? Mom, ki yi haƙuri please, babu kyau iyaye na fushi da 'ya'yansu. Na zo ne in ba ki haƙuri. Ya faɗa a taƙaice, idanun shi na bisa fuskarta don ganin yadda za ta yi. Ɗan guntun murmushi ta saki cikin duniyanci ta ce, haba son, menene haka? Ai ya riga da ya wuce, na san ba za ka yi abin da zai ɓata min rai ba. Allah ya yi maka albarka, ina so ka je ka yankar masu Afnan ticket. Saboda zuwa anjima za su wuce, hutun nasu ya ƙare. Kada su rasa flight. Ok, ya faɗa yana mai miƙewa cikin salon tafiyar shi. Ya taka ya fice daga part ɗin na mahaifiyar shi. Da tun dawowarsu bai shige shi ba sai yau, saboda bai san abin da zai je ya tadda ba. Zuciyar shi cike da wasuwasi, mai mahaifiyar tashi take ƙullawa ne, shi fa ya yi mamakin saurin saukowarta. Amma ko ma menene zai bi ta ta ƙarƙashin ƙasa, in ta san wata ai ba ta san wata ba. Ita kuwa ɓangarenta da murmushi ta bi shi tana faɗin, yaro yaro ne, ko da kuwa ɗan gwiwa ne. Kamar yadda ka bari a cikin cikina Al'amin, ka bar kamar yadda ka bar cikin cikina Al'amin, ka bar Maryam da ɗiyarta har abadan abada. Ta ƙyalƙyale da dariyar shu'umanci domin kuwa Hajiya Lailan ta ba ta tabbacin haka. Ita kuma ta yarda da Hajiya Lailan 100%. In ta ce za ta yi, to fa za ta yi ne ko da kuwa sama ce za ta haɗe da ƙasa. To fa. Anya kuwa Hajiya Kubura alkhairi take ƙullawa? Komawa Bilal ɗin ne ya sanya abubuwa suka ƙara yi mishi yawa. Ginin shi da kuma kayayyakinsu da suka iso. Wannan ce ta sanya hankalin shi ɗaukewa daga kansu Swan ɗin. To dama dai taimako ne kawai tsakanin shi da su a cikin ranshi. Ba kamar yadda ya yi iƙirarin soyayyar ba gaban mahaifan nashi. Ta ɓangaren mu kuwa komai ya yi tsanani, rashin abinci ai ba ƙaramar barazana ba ce ga ɗan adam. Idan hankalina ya so tashi, umman tawa ce ke taɓo ni. Da nasiha da wa'azi da dama, dole ne in daure in maida komai ba komai ba. Gudun ɓacin ran nata. Ba mu da wani aiki a yanzu sai sallah, wanka da kuma bacci. Mukan share tsawon yini 2 ba mu ci komai ba. Sai dai ruwa da kuma ɗan farau-farau ɗin da muke haɗawa mu sha. Saboda rashin kuɗi a hannunmu. Sai Umma ta ce ta bani 'yan abin da suka rage a hannunta na siyo mana fura can cikin gari muka dama muka ajiye, in mun ji yunwa mu ɗiba mu tsiyaya. Mu tsiyaya mu zuba ruwa mu kwankwaɗe, da haka har muka kwashe tsawon yini 2. Idan ma fita muka yi tsakar gida, haka za mu dinga fuskantar ƙananun maganganu da habaice-habaice daga sauran 'yan uwan namu ma'aikata. Hakan ce ta sanya Umman ta hana ni fita idan ba aike ba, to fa mun gwammace mu yi zaman mu a ɗaki. Umma ta yi ta ƙara mun karatu, in mun gaji mu kwanta. Ko wanki a ban ɗakin ɗakin namu nake yi mana, iyakar shanya ce zan yi a tsakar gida. Sai sharar ɗakin namu da ƙofar ɗakin. Mun zama bare ta ƙarfi da yaji a cikin gidan, gashi shi wanda ke ɗan tausaya mana ɗin ma ya ɗauke ƙafar shi daga gare mu. Afnan kuma sun riga sun koma tuni, sai dai kafin tafiya tata ta yi dabara zuwa sashinmu. Duk da ba kuɗi ta kawo mana ba, abubuwa ne masu yawa nata ta tattara ta bani, irin su kaya da kayan kwalliya. Ta ɓangaren su Hajiya Kubura kuwa komai ya mata yadda take so. Magana ta mutu murus. Su ɗin da ta tsana ko jin ɗuriyarsu yanzu ba ta yi.
Lallai Hajiya Laila ƙawar tata hatsabibiya ce, gashi ko Alhajin ma ta daina jin zancen auren Al'amin ɗin a bakin shi. Gashi ya sake mata sun koma kamar da can yadda suke. To dama ita ɗin wannan ne kawai burinta. Tuni Al'amin ɗin ya samo musu kuku har biyu suna masa aikin abinci. Wannan ce ta sanya ta ci gaba da harkokinta cikin kwanciyar hankali, ta ci gaba da zuba mulki da isa da ikonta kamar yadda take so. Likafa ta ci gaba, yanzu ba ta ko zama sosai a gidan. Tangamemen shagon kayan ƙyale-ƙyale da make-up ta buɗe irin na manyan mata da riƙaƙƙun yara masu tashe da watayawa a faɗin Najeriya. Yara ta ɗiba kyawawa ta zuba suke aikin. Wannan ce ta sanya wurin haɓaka. Duk wata mace da ta amsa sunanta a faɗin garin nan na Abuja, shagon take zuwa a yi mata gyaran jiki da kuma siyan kayan ƙyale-ƙyale da take yi oda ɗinsu daga ƙasashen mabambanta. To shi ma Alhajin bai yi yunƙurin hana ta ba, asali ma shi ma ɗin ba mazauni ba ne. Gara ma Al'amin ɗin ya fi zama a gida Najeriya, yana kula da sauran ma'aikatan nasu da suke ma'aikata da kamfanoni daban-daban. Duk da cewa ya fara jan Abi yana koya mashi abubuwan da suka danganci kasuwanci, shi kaɗai ba zai iya ba, ina zai kasu, ga shi yanzu amana ta yi ƙaranci a wajen jama'a. Duk wannan abubuwan da ke faruwa Al'amin ɗin bai san da su ba, tsarin da aka ɓullo da shi a gidan na hana mu abinci. Yana iyakar ƙoƙarin shi ganin cewa babu wani ma'aikaci a cikin gidan da ke fuskantar matsala. Wannan ce ta sanya ya shafa'a sam da mu da al'amarin namu. Ga shi yanzu ko a hanya ba mu haɗuwa da shi, saboda babu inda nake zuwa. Haka Umman tawa kullum tana ɗaki tana karatunta kuma tana iya bakin ƙoƙarinta wajen kawar da tunanin komai, gudun sake tashin ciwonta. Tafe yake cikin takun shi mai ɗaukar hankali, sanye yake cikin fari ƙal ɗin wandon jeans da riga ƙirar polo mai ruwan makuba. Cikin sauri ya kwala wa Mudi direba kira da ɗan gudun shi ya iso wurin yana mai rusunawa cikin girmamawa ga uban ɗakin nasa yake faɗin, ga ni Alhaji. Mudi ga shi, ya miƙa mishi ‘'yan makullayen motar. Yau ba na jin daɗi sosai, so ba zan iya driving ba. Ina so ka kai ni ofis. Aikin gaggawa ne ya taso mani da ba zan ma iya fita ba. Muddin Mudin ne ya saurin amsar makullin yana mai ƙara rusunawa yake faɗin, an gama ranka ya daɗe. Buɗe mishi ƙofa ya yi ta mai zaman banza ya zauna. Sannan ya sake zagayawa ya shiga ya yi ma mota key tare da danna horn ga mai gadi. Cikin daƙiƙa da ba su gaza biyu ba ya wangale musu gate yayin da Mudi ya harba motar bisa titi. Yana sake danna ma mai gadi horn alamar sun dawo. Alamar sai sun dawo, shi kuma ya shiga ɗaga musu hannu yana mai washe haƙora. Mudi ne ya shiga kallon ubangidan nashi ta gefen ido, dafe yake da kanshi da ke sara mishi kamar zai faɗo. Gyaran murya ya yi sannan ya shiga faɗin, ranka ya daɗe, ko dai asibiti za mu fara zuwa ne? Girgiza mishi kai Al'amin ya shiga yi cikin rashin son magana irin tashi. Sannan ya buɗe baki da ƙyar yana faɗin, na je jiya Mudi, na sha magani ma ai. Ɗan guntun murmushi Mudi ya kasancewar ya san ubangidan nashi yadda yake tsoron asibiti da allura tun ba yanzu ba. Idan akwai abin da ya tsana bai fi a ce za a yi mashi allura ba. Sake nisawa ya yi cikin son gulma. Yallaɓai na ce dama ya faɗa yana mai ɗan haɗiye miyau cikin in'ina, ina jin ka. Ya tsinkayi muryar Al'amin ɗin yana faɗa a hankali. Yallaɓai, ka gafarce ni. Na san in ba ni ba babu mai zarafin gaya maka wannan magana. Dama ina ta son samun dama, ayyuka ne da na ga sun yi maka yawa ne ya sa ban tunkare ka ba. Ya isa Mudi, kawai ka gaya min me ke faruwa ne. Ya faɗa har yanzu idanun shi na a lumshe, hannun shi har yanzu yana a bisa kanshi. Ya tokare shi da murfin mota. Maganar su Suhana ce yallaɓai, yarinyar nan da suke zaune ita da mahaifiyarta, da aka dakatar da su daga aikin gidan. Cikin hanzari ya buɗe idanun shi da suka kaɗa suka yi ɗan ja, hakan ce ta sanya suka ƙara shanyewa. Kallon Mudi ɗin yake a cikin alama ta son jin me ke faruwa da su ne kuma. Bai ce ƙala ba. Hakan ce ta ba Mudi tabbacin yana sauraron shi kenan. Yanzun ba a ba su abinci a gidan nan. Ba ma a san halin da suke ciki ba. Ga shi har yanzu Lokacin albashi bai yi ba, ni ma a bakin Saude mai dafa abincin na ji. Ka san su da ƙananun maganganu kuma wai. Ya salam, ya furta cikin matsanancin firgita. Sauke hannun shi ya bisa cinyoyin shi, hakan ya yi daidai da ƙarasawar tasu bakin gate ɗin tangamemen kamfani ɗin. Mudi na shirin danna kan motar cikin gate ɗin da tuni an riga an buɗe musu. Mudi, na'am yallaɓai, mu koma gida. Mu yi gaggawar komawa gida, me ya sanya baka faɗa min ba tuntuni? Wane ne ya ba da wannan damar ta hana a ba su abinci? Ya jefa wa Mudi tambaya cikin ɓacin rai a magana. Cikin ɓacin rai, magana nake yi maka Mudi. Cikin sanyin jiki da nadamar gaya mishi zancen da ya yi, Mudi ya bugar da kanshi ya dukar da kanshi ƙasa yana faɗin, Alhaji. Allah ya huci zuciyarka yallaɓai, amma Hajiya Babba ce ta hana tun wancan tafiyar da kuka yi. Mu kuma muna tsoron gaya maka a samu matsala. Hajiya ta gane daga bakinmu maganar ta fito. Ya faɗa a sanye yana mai juya akalar motar zuwa inda suka fito. Haƙiƙanin gaskiya raina ya ɓaci Mudi. Menene laifin yarinyar da mahaifiyarta? Aikin ai ba su ne suka ce ba za su yi ba. Wannan ɗaukar alhakin ya yi yawa Mudi. Ya kamata ka dinga sanar da ni abubuwan da ke faruwa a gidan. Saboda na kula munafunci ya yi yawa a tsakanin mata ma'aikatan gidan nan. Mudi ne ya sauke ƙaramar ajiyar zuciya yana faɗin, haka ne yallaɓai, Allah ya kyauta gaba. Ka yi haƙuri, idan irin hakan ta ƙara faruwa, za a yi gaggawar sanar da kai. Shiru ne ya biyo baya cikin motar har zuwa lokacin da suka isa zuwa gidan. Ko daidaita tsayuwar motar Mudin bai yi ba, Al'amin ɗin ya ɓalle murfin motar. Cikin sauri da azama ya isa zuwa ga sashin na masu aiki. Cikin salama yake ratsa sashin namu har zuwa bakin ƙofar ɗakin namu. Kwance nake na yi matashi da cinyar ummata da take zaune gefen katifa tana ƙara min karatun Umdatul Ahkam. Ni kam har ga Allah ba na gane karatun sam. Yunwa ce kawai ke ci na, ko motsin kirki na kasa yi. Sauraron ta kawai nake ba tare da gane abin da take faɗa nake ba. Ita ɗin ma ƙarfin hali take, rabon da mu sanya abinci a cikinmu an fi sati. Kullum sai dai farau-farau wanda tun jiya ma furar tamu ta ƙare. Salamar shi ce ta dakatar da mu daga karatun da muke yi, ban yi yunƙurin tashi ba. Haka ma umman tawa ba ta matsa min ba. Saboda ta san halin da nake ciki, ita ce ta yunƙura da ƙyar ta miƙe. Bayan ta zame kaina daga saman ta cinyar. Ɗakin da yake sakaye ta buɗe ta da ɗan murmushi a fuskarta. Sannan ta shiga faɗin, a'a Muhammad ne, shigo mana. Ka tsaya daga bakin ƙofa. Jiki a sanye ya sanya kai cikin ɗakin yayin da Umma ta ke shimfiɗa mishi yalwatacciyar darduma a gefen katifar daga ƙasan tiles ɗin. Zama yana mai gaida Umman tawa cikin nutsuwa da girmamawa, haka ita ma Umman tawa ta shiga amsawa da ɗan murmushi a kan fuskarta. Kai daga gani ka san na yaƙe ne. Ni ko da ƙyar na ɗaga na zauna gami da ja na jingina jikin bangon ɗakin. Ina kwana? Na faɗa a hankali, muryata har ba ta fita sosai. Kallo na ya cikin ido sosai yana mai amsawa ya ɗauke kanshi zuwa ga Umman tawa. Umma, na zo ne in baki haƙuri a bisa abin da yake faruwa a cikin gidan nan. Ya nisa sannan ya ɗora da faɗin, sam ban san me ke wakana ba sai yanzu ne Mudi direba ke faɗa mini. Umma, menene ya sanya in irin haka ta faru ba kwa sanar da ni da gaggawa? Idan an dakatar da ku aiki ai ba hakan yana nufin ba kwa cikin gidan ba ne ba. Kuma nan kamar yadda kuke a da. Ya tsagaita yana kallon Umman tawa da kanta yake ɗan duƙe tana murmushi. Da me za ka saka ma Al'amin ɗin ne? Lallai yaro ne ɗan albarka da bai biyo halin mahaifiyar tashi ba sam. Murmusawa dai ta shiga faɗin, kai haba, babu komai Al'amin. Hajiya ba ta yi komai ba. Ni ban ma so Mudi ya faɗa maka maganar ba, bana so hakan ya kawo saɓani tsakaninka da mahaifiyarka Muhammad. Don Allah ina so ka bar zancen nan, mun gode da alkhairinka gare mu. Allah ya sa ka gama da iyayenka lafiya. Ka ci gaba da yi musu biyayya, insha Allahu za ka ga haske a rayuwarka. Cikin jin daɗin addu'ar da Umma tawa ta yi mishi ya murmusa yana faɗin, amin Umma, na gode ƙwarai da addu'arki. Ina mai ƙara baki haƙuri, insha Allahu komai ya zo ƙarshe. Ina so komai ya tsaya iya mu ne da ke nan. Ku siyo abubuwan buƙata da abin da za ku yi girki iyakar naku. Ku dinga cin abinci duk abin da kuke buƙata. Kuma insha Allahu ku tuntuɓe ni kai tsaye, ina tare da ku.
Ku yi haƙuri da halin mahaifiyata, ina mata addu'a Allah ya sa ta gane gaskiya. Miƙewa ya tsaye gami da ajiye mana kuɗi masu yawa sosai, gami da compliment card ɗin shi da yake ɗauke da suna da lambar tashi ta waya. Sai kuma matsayin shi na MD Ɗanbulan and CEO Ɗanbulan Estate na Mawa, sai address ɗin ofis ɗin nashi. Murmushi Umman tawa tai tana mai cewa, a'a Muhammad, ba za mu karɓa ba gaskiya. Abin ya yi yawa. Ai ana hidima da mu ƙwarai da gaske, Allah ya ƙara buɗi. Amin ya amsa yana daga tsaye yake faɗin, Umma, ki amsa alkhairin da na yi muku. Ba kowa ya sanya ni ba. Ni na sanya kaina, ba roƙona kuma kuka yi ba, ni ne na ga dacewar kai. In dai kin ɗauke ni ɗan ɗanki da kika haifa, ki amsa ki sanya min albarka Umma. Yana gama faɗa haka ya juya ya fice cikin azama. Har yanzu kan nashi na sara mishi matuƙa gaya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.